Komin nisan jifa, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ya haka? Na sa mata ƙarin jini kuma na ga ya fice. Ko dai bai shiga ba dama? Yazid ya faɗa tare da kamo hannun Salma ya maida mata jinin. Sake fisge shi aka yi. Nan fa Yazid ya sha jinin jikin shi, bai sake sa mata jinin ba. Alfarma Sahabi ya nema kan a maida Salma ɗakin da Subi take, tunda akwai gado. Babu musu Yazid ya sa wata nurse ta maida Salma ɗakin da Subi take. Subi haɗa kukanta cewar a sallame ta tun kafin Salma ta farka ta kashe ta. Mutane da dama jin labarin abin da ya faru a ɗakin su Subi, tsorata suka yi, 'yan ganin ƙwaf kuwa har zuwa ɗakin suke domin gane ma idonsu. A yau kwanan Salma 2 bata farka ba. Ba ci ba sha, domin ko drip da aka ɗaura mata, ƙasa ya riƙa tsiyayewa. A yau ne kuma Sahabi ya yi alƙawari in dai bata farka ba, zai fidda ta ƙasar waje a duba lafiyarta. Maraice ne sosai, domin rana ta daɗe da faɗuwa. Bayan tafiyar mahaifin Sahabi da suka zo ganin Subi da kuma Salma. Sahabi ne zaune gefen Salma, hannun shi cikin nata. ‘Yar Taras kuma tana gefen Subi da ke mitar ita a sallame ta. Idanunta masu ɗauke da zara-zaran girar ido ta fara ƙoƙarin buɗewa. Hannun da ya riƙe mata ne ya ji tana motsawa. Saman cinyar shi ya ɗora kanta. Buɗe idanunta ta yi tangaran tare da sauke su ga Sahabi. Wata razananniyar faɗuwar gaba ce ta ziyarce shi lokacin da ya haɗa ido da Salma. Salma na, kin tashi? Ya jikin? Ina ke maki ciwo? Tamkar yau ta fara ganin shi, haka Salma ta ƙure shi da idanu. Daddy, ai na warke tunda na sha jinin Busari. Ba Sahabi kaɗai ba, hatta su Subi sai da suka zabura, tamkar za su faɗo daga saman gadon. Daddy, Indo ta mutu ko? Salma ta sake jifar shi da wata tambayar. Ki daina surutu, ki yi shiru, kin ga baki da lafiya. A'a Daddy, na warke. Yau fa Busari ya maido ni, mu da muka je Misira. Mutuwar zaune suka yi jin wannan lafazi na Salma. Juyowa ta yi tare da kallon Subi da ke raba ido tamkar an kama ɓera a buta. Suwaiba ta Sahabi. Busari ya ce in faɗa miki, lokacin haukacewarki ya kusa. Fankoki da AC da ke cikin ɗakin bai hana Subi haɗa gagarumar zufa ba. Ƙwaƙwalwarta ta shiga maimaita mata maganar da Salma ta faɗa mata. Wannan baƙin karen, kan Malam Abu ya yo a guje. Duk wata addu'a da ta zo bakin shi yin ta yake yi. Ganin karen ya kusa cin mashi, ya sa shi yin kaffara tare da tarar karen. Nan fa kokuwa ta ɓarke tsakanin aljanin kare da Malam Abu. Addu'ar da yake ce ta sanya jikin karen ya fara komawa wani iri. Wurgar da karen ya yi gefe. A take wuta ta kama shi ya ƙone ƙurmus. Wannan al'amari ya tada hankalin Malam Abu matuƙa. Yanzu ya ƙara tabbatarwa lallai ciwon baƙuwarsu akwai sa hannun matsafa. Bai koma ya kwanta ba, sai ma alwala da ya ɗauro ya ci gaba da nafila, yana kai kukan shi wurin Ubangiji. Ko da gari ya waye, Malam Abu bai sanar da kowa abin da ya faru jiya ba. Ganin yau ciwon baƙuwa ya tashi, tun safe take kuka. An rasa gane abin da ke damunta. Hajiya Talatu, matar Alhaji Bukar Wadata, yau tun safe take jin gabanta yana mummunar faɗuwa. Ga wani sautin kuka da take jiyowa daga ɓangaren mai gadi. Kasa haƙura ta yi, ta kamo hannun Mina suka nufi ɓangaren. Nan ta ci karo da Inna Hassu da take ƙoƙarin fitowa. Hajiya, barka da asuba. An tashi lafiya? Inna Hassu ta faɗa cikin girmamawa. Ni Inna, ina gida nike jiyo kamar sautin kuka na fitowa daga ɓangaren nan. Eh Hajiya, nan ne. Marar lafiyar mu ce ba lafiya, tun tashinta take ta kuka. Ayya, Ubangiji ya bata lafiya. In kin shiga ki gaida mini ita, ni zan koma. Haka Hajiya Talatu ta baro wurin ba tare da ta leƙa ganin baƙuwa ba. Da ƙyar matar mai gadi ta kama ma Inna Hassu, suka samu suka yi ma baƙuwa wanka, domin yau cijewa ta riƙa yi, tana fisge-fisge. Bayan sun gama ne kuma aka yi sa'a kukan da take ya tsaya, sai dai hawaye da ke bin fuskarta.
Maganin da Malam Abu ya haɗa ne ya shafa mata a kai. Take wani nannauyan bacci ya yi awon gaba da ita. Wasa-wasa, su Michael sun bincike ko'ina amma babu David. Nan fa hankalinsu ya ƙara tashi ga Festo da suka kira. Motsin da suka jiyo ne daga bayansu ya sa su juyawa a kiɗime. David ne saman ɗan keken shi na yara yana wasa. Ba su Vanessa ba, hatta Feston sai da hantar cikinsa ta kaɗa. Zaune yake cikin falon yana wasa abin shi hankali kwance. "Madam, wannan shi ne ɗan da kuna faɗa min?" Festo ya tambaya cike da matuƙar mamaki. "Eh, shi ne. Tun yanzu ka ga abin da muke faɗa maka ko? Za mu yi mishi aiki, amma ku rufe mini duk wata ƙofa da ke cikin falon nan." Bayan an rufe duk wata ƙofa, dawowa suka yi tare da zagaye Festo da ya fiddo wata sarƙa mai ɗauke da ƙaton cross. A wuyan David ya maƙala ta, tare da fuskantar su. "Abin da za na sanar da ku shi ne, duk rintsi kada ku yi gigin cire mishi wannan sarƙar. Ni na ga abin da ba ku gani ba. Wannan yaro ba lallai ba ne ya yi doguwar rayuwa, domin akwai wani abu da kuka shuka, shi ne yake bibiyar David. Ina mai ƙara jan hankalinku a kan ku bar garin nan ku koma Ibadan, domin zamanku garin nan babban hatsari ne." Haka Festo ya bar su zuciyoyinsu cike da tunani mabambanta, ba tare da tuna gargaɗin da Boka Olunwa ya yi masu a kan kada su kuskura su je garin Ibadan ba. Haka suka tattara komi nasu suka bar garin tare da nufar Ibadan. Mu je zuwa. A yau ne aka sallami su Salma daga asibiti. Subu tamkar ta zuba ruwa ƙasa ta sha, tsabar farin ciki. Domin gurinta bai wuce ta koma gida ko don ta halarci taron ƙungiya ba. Ta sanar masa halin da take ciki. Tafe suke cikin mota, Subi da 'yar Charas suna gidan baya. Sai Salma gefen Sahabi da ke driving. Giftawa suka yi ta wurin wani babban shago mai cike da kayan wasa. "Daddy, Daddy, tsaya tsaya," Salma ta faɗa cikin kakkausan murya, kai ka ce ba muryarta ba ce. Ba shiri Sahabi ya taka birki gefen shagon. Su Subu kuwa tsabar tashin hankali jin irin birkin da ya taka, sun ɗauka wani suka banke. "Daddy, mu je ka sai mani wancan," ta faɗa tare da nuna shagon da ke gefensu, da ya kasance cike da kayan wasa na yara. Ba musu, haka Sahabi ya kamo hannunta suka nufi shagon. Su Subu kuwa mita suka hauye ta an bar su rana na dukansu. Cike yake da duk wasu nau'in kayan wasa na yara kala-kala. "Yauwa Daddy, wannan nake so." Juyowar da zai yi, idon shi ya sauka ga abin da Salma ta ɗauka. Wani narkeken ƙadangare ne, tsanwa shar, ga shi da ƙaton kai, ga wasu manya-manyan akaifa. Bai ƙara tsinkewa da lamarin ba, sai da Salma ta latsa wani wuri. Take ƙadangaren ya fara motsi. Wata 'yar danja na ɗalawa ta idanun shi. Buɗe baki ya yi tare da fara motsa ƙafafun shi. "Ɗiyar Daddy, me za ki yi da wannan halittar? Ga ɗiyar baby mai kyau, teddy kala-kala ki zaɓa, wannan ai tsorata ki zai yi." Dariyar da ta saba yi ce ta tuntsure da ita. "Ni dai Daddy shi nake so ka sai mani. Ni ba in baka sai mani ba, sai in kira Busari ya sai mani." Ganin yadda yanayin Salma ya canza ya sa ya yi ma mai shagon magana. "Malam, nawa ne kuɗin wannan?" Juyowa mai shagon ya yi tare da kallon ƙaton ƙadangare. Mummunar faɗuwa gaban shi ya yi, domin shi tun da yake bai taɓa sayo wata halitta da ta danganci ƙadangare ba cikin kayan da yake sarowa. "Alhaji, tun da ta ɗauka, ni ba ma sai kun biya ni kuɗi ba. Wallahi na bar mata shi kyauta, ku je kawai." Mai shagon ya ƙarasa maganar cikin hanzari. Cike da mamakin halin wannan mai shago, Sahabi ya dawo mota. Su Subi ba su lura da wani ƙadangare da ke hannun Salma ba, sai da suka tsinto muryar Salma tana faɗar, "Suwaiba, ga ɗana ki aje mini kafin mu isa gida, nan rana tana dukan shi." Ta faɗa tare da sunno masa ƙadangaren. Ihu suka yi a tare da haɗewa wuri ɗaya. "Salma, ki yi ma uwarki da ubanki ki ɗauke mana wannan mummunar halittar." "Wayyo Sahabi, don darajar iyayenka ka ce ta ɗauke shi." ‘Yar Charas ta faɗa cike da tashin hankali. Amsar ƙadangaren ya yi tare da aje shi ƙasan ƙafafuwan shi. "Ni dai Daddy ka bani abuna."
Kada fa ya cije ka, duba ka gani, buɗe baki yake yi. Jin Salma ta ambaci cizo ya sa Sahabi ya yi sauri ya jawo ƙatuwar jelar ƙadangaren tare da miƙa ma Salma. Ya yi fakin ɗin motar a guje suka fito. Kowa ɗakin shi ya shige domin sun yi matuƙar tsorata da ƙadangaren nan. Zaune take tana wasa da ƙadangarenta. Gani ta yi ya miƙe tsaye da ƙafafun shi na baya. Dariya ta hau yi cike da yarinta. Jikinta ya haye, ita ko tana ta dariya abinta. Daidai kunnenta ya furta, "Zo mu fita waje mu yi wasa." Ɗaukar shi ta yi da hannunta suka fita wajen gidan inda mai gadi ke zama. Wurin fulawoyin da ke shuke suka nufa. Ƙananan ƙadangaru har ma da manyan wanda suke a raye gurin suka yi ido biyu da wannan ƙaton ƙadangare na hannun Salma, sai kaga sun haye bango a guje sun bar gidan. Tun su Subi na jin tsoron fitowa har suka dake. Zaune suke cikin falon inda Salma ke gefensu tana wasa abinta. Kalma ɗaya suke jiyowa ta ambata, ita ce "Busari", tare da wasa da ƙadangarenta. Sallamar ƙanwar maman su Subi ce ta sanya su kallon ƙofa. Da gudu suka tashi tare da tarbota. Inna Habi ita kaɗai ta rage musu Subi tun bayan mutuwar iyayensu. Inna Habi matan nan ne 'yan duniya marasa mutunci. Bayan an baje mata kayan ciye-ciye a gabanta, sai lokacin hankalinta ya kai ga Salma da ke wasa da ƙadangarenta. Ƙirjinta ta dafe tare da furta, "Yau ni Habiba na shiga uku. Yanzu Suwaiba, tsabar baki da wayo kika bari waccan tsintacciyar yarinyar take miki wasa da ƙadangare cikin falo?" Su Subi da ke zagaye da Inna Habi duk yadda suka so nuna mata ta rabu da Salma, ƙadangaren wasa ne, amma ƙiyawa ta yi, sai ma ta hau masifa. In ku ta raina, to ni bani zama wuri ɗaya da ƙadangare, bari ku gani, ta faɗa tare da miƙewa cikin zafin nama. Fisge ƙadangaren ta yi tare da wurga shi ta ƙofar falon ya yi waje. Don iyayenki, tashi ki bi shi waje. Ja'irar yarinya mai siffar aljanu, ta ƙarasa maganar tare da lanƙwashin kan Salma. Gani suka yi Salma ta kalli ƙofar falon tare da furta, "Yauwa Busari na." Ƙadangaren suka ga ya nufo Inna Habi da azababben gudu baki buɗe. Su Subi darewa suka yi tare da shigewa ɗaki suka maido ƙofa. A guje ya nufo ta baki buɗe, ga wasu haƙora zaro-zaro, faratan hannun shi sun ƙara tsawo. Ganin wannan halitta ta nufo Inna Habi, ihu ta fara kurmawa tana neman taimako. "Suwaiba, ashe ba ku da mutunci, kun gudu kun bar ni, wato ni a kashe ni. Allah ya ɗebe muku albarka Suwaiba." Bata ƙarasa maganar ba ta ji saukar wani abu cikin gashin kanta. Nan fa ta cire ɗankwali ta fara zazzagawa tana ihu. Haka ƙadangaren nan ya riƙa fisgar gashin kan Inna Habi yana kai mata cizo ta ko'ina. Jin azaba ta yi mata yawa, ya sa ta faɗi ƙasa tana birgima. Haka ƙadangaren nan ya silale ta wuyan Habi ya shige cikin rigarta. Cizo ya kushi da waɗannan zara-zaran faratan nashi ya riƙa aika mata. Tamkar ana yanka ta da wuƙaƙe, haka ta riƙa ji a jikinta duk sa'in da ya sa farata ya karce ta. Salma na gefe tana ta dariya, tana tsalle-tsalle abinta. Tun tana ihu har ihu ya ci ƙarfinta. Da azaba ta yi yawa, tuni muryarta ta shaƙe. Sai da ya karci jikinta tas, tamkar ta yi wani ƙaramin haɗari. Ganin ta suma ya sa ya sauko daga jikinta ya nufi wurin Salma yana dariya. Ɗaukar shi ta yi tare da nufar ɗakinta. Jin shiru tun ɗazu sun bar jiyo ihunta, ya sa Subi leƙawa ta ƙyaure. Ganin bata hango kowa ba ya sa ta buɗe ƙofar a hankali. Kwance mimmiƙe suka iske Inna Habi, tumbi ya kalli sama. Wurinta suka iso a tsorace. Warin da ya bugi hancinsu ne ya sa suka toshe hancinsu da sauri. Ashe zawon wahala ne ta kwarara? Ruwa suka shafa mata a fuska. "Wayyo, wallahi na tuba, ka yi min rai mai girma ƙadangare. Daga yau ko kallon inda take ba zan ƙara yi ba." Ganin su Subi kanta ya sa ta bi su da mugun kallo. Rai a matuƙar ɓace. "Tsakanina da ku sai dai in ce Allah ya isa. Kuna sane kuka bar ni na daki waccan ɗiyar. Yanzu ku dubi yadda jikina ya koma. Tsabar baƙin hali, Kun ga ƙadangare ya yo kai. To masu sauraro, bari mu.